To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkamu da warhaka. Ga mu a kan titin Nnamdi Azikiwe a cikin jihar Kaduna, cikin karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, Najeriya. A kasancewar wannan hanya tana da ɗaukar jama'a da dama, da masu tafiyan ƙasa da masu mashina da masu keken napep da kuma masu motoci, kama daga manya har zuwa ƙanana. Hanyar na ɗauke da wasu matsaloli da akan yawan fuskantar wasu haɗura, musamman ga saboda cunkoson ababen hawa da suke giggitawa a ita wannan hanya, kama da zuwa irin bangalewar hanyar wanda wasu masu abin hawa suke amfani da shi a matsayin U-turn, a matsayin wato hanyar wucewa maimakon zuwa bisha tale-tale, ma'ana U-turn. Mun zo dandalin nan ne mun tattauna da jama'an wannan dandali da suke gudanar da zirga-zirga a wannan titin kamar yadda kuke gani kai tsaye, kuma mun bi wasu mun ji ta bakin su da su masu ababen hawan gaba ɗaya. Da fatan za ku biyo mu a cikin wannan sashi.
Sunana Haruna Shaibu, wanda aka fi sani da Baba Fakaneza.
Yau Malam Haruna Shaibu, gashi kana ɗaya daga cikin ma'aikata da suke aiki a wannan titi. Ya kake ganin matsalolin da ake samu na masu gita tsakiyar titin nan maimakon zuwa su bisha tale-tale?
Gaskiya ne, gaskiya muna samun ƙalubale sosai akan mutane da masu tsallakawa da mashina da yan keke napep, wanda mu da kanmu nan muna ba da gudunmawa, muna sa tayoyi a tsakiyar titi domin kan mu samu wannan matsalan. Amma duk da haka mutanen mu ba sa ji. To muna roƙon gwamnati ta sa mana hannu, ko ta gina mana wajen nan, ko kuma ta san abin da za ta ɗauka action a kai saboda mu sama wani abu a cikin.
A idanka a wannan wuri, kai ne kake sana'a a wannan waje, ka taɓa ganin faruwar wani ibtila'i game da irin wannan abu?
Ai ba ma so ɗaya ba, ai ko ɗazun da safe, Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye kurum. Amma wannan a kullum ne, in dai zaka fito bakin titi sai ka samu wannan abubuwan, ko mai tirera ko mai mashin ko mai keke napep, duka ga su nan abubuwan da ba dai a tona dai. Muna dai kawo kukan mu ga gwamnati ta kawo mana ɗauki da Allah akan wannan wajen, saboda ana ɗaukar rayuka ba ɗan ƙarami ba, da karyewa da buge mutane da kashe mutum. Haka abubuwa suna ta yawan faruwa a wajen.
Yanzu gaskiya tsakani da Allah, abin da muka yanta hurin ga mutanen mu ba su shan magana. Ana mutuwa nan ba ƙaramin mutuwa akai a nan hurin ba, ba a sati ɗaya ko kwana 3 ba a mutu ba. Kuma an kai mutuwa ba ƙaramin mutuwa akai ba. Kuma an kai azal daga wanda ya kare shi wanda ya mutu ba a san iyaka ba. A wannan falame da yan keke napep da mashinoni, gaskiya da masu motoci duk ba mu jire ma wani. Amma at least wanda ka kawo wannan problem babu kawai yan keke napep da yan mashin su ka gitta wannan titi suna bi. Amma yan motoci suna cire da kwashe, sun zo su yi U-turn su dawo su ɗauki canza. Amma wanda ka keta mashin daga yan mashin ce yan keke napep su ka gitta. Kuma in kai musu magana ta suna zagin uwayenka, suna cewa titi ai ba na ubanka bai, na gwamnati ne.
Sunana Muhammadu Sani Koli Koli, wanda yake zaune a Nasarawa Fulawa Min Junction. A ni matsayina a nan, ni uba ne a wurin wanda duk kenan, ni babansu ne saboda sun ɗauke ni a matsayin uba. Ni kuma a wannan wuri inda nake zaune nan a Fulawa Min Junction ɗin nan, shekara ta 15 ina wannan wurin, wannan junction na hanyar nan, shekara ta 15 ina a nan wurin. Duk wani abubuwa da ke faruwa, to ko 12 dare ne akan ido na ke faruwa a wannan Fulawa Min Junction. Tuntuni ina magana a 'yan jarida masu rediyo da sauransu, suna zuwa wurina, ina musu bayanin wannan wuri. Ba ma kamar yanzu da abun ya lalace, yanzu abun ma ya ƙara taɓarɓarewa. Wannan wurin inda ba U-turn ba ne a yanzu sun mai da shi U-turn ƙarfi da yaji. Idan muka je muka yi magana a matsayinmu na dattawa, muka yi ma yaran nan magana, sai su kawo maka magana da za ta ɓata maka rai. Kuma kai kuma kana ganin wannan abun ba daidai ba ne, su kiyaye rayuwarsu, su kiyaye rayuwar wa'anda suka ɗauko. Amma wallahi wallahi, saboda ko shaye-shaye ne ko menene, yaro ƙarami jikan ka sai ya gaya ma magana wadda ba daɗin gaba ba na baya. Tsakani ga Allah, akwai wani haɗari wanda lalle wannan haɗari ya dame ni kuma yana zuciyata. Wata mota, ka san nan gangara ne, in ka hito daga IBBE Junction, gangara ce na abin da ya haggada. To wani da ya sako mota ta yi, ya sako mota ta, in ga maka da yake gangara ne, yawo wajen nan, yawo arewacin nan, wallahi wallahi motar burki ya ɗauke, ga jama'a, ya rasa yadda za yi, dole kaɗa ta ta shiga cikin mutane nan kuma ta danna mutane. Kai gaskiya haɗarin wurin nan kuma na yi roƙo ga gwamnati, na yi roƙo ga gwamnati inda za su faɗi, wallahi tallahi na faɗi wannan magana ya so 100, amma har yanzu ba ɗau matakin wannan hanya ba.
Mejo Garba Yahaya Rimi Shine shugaban hukumar Castelia na jihar Kaduna, ya yi mana bayanin irin hukuncin da hukumar su ta ware akan masu aikata irin wannan ɗabi'a na ƙetara titin maimakon zuwa su bi tale-tale kamar haka.
To alhamdulillah, ka san mutane kowa zai nuna maka shi yana da dama ko kuma da yana da 'yancin da zai waɗansu abubuwa. To amma kusan mutanen Najeriya ko kuma yawanci za ka ga ba su bin abin da dokoki suka ce. Wannan mutum ya zo ya hau wannan jakin Babangida a hanya ba a yarda da shi ba, saboda akwai wuraren da aka ware wanda mutane ya kamata su bi. Shi yasa za ka ga a kan hanyoyi an yi wani zane mai farin fenti wanda Turawa suke ce mashi zebra crossing. To wajejen nan ne kawai aka yarda mutane in za su wuce su bi ta su wuce. Ko kuma akwai gada wadda ake ce ma pedestrian bridge wanda mutane za su biyo ta wurin su zo su bi su hau sama su sauka ta ƙasa. To wuraren nan ne doka ta yadda mutum ya bi. To amma duk wanda bai bi wa'annan wuraren ba, in aka kama shi doka za ta hukunta shi daidai yanda tsari aka ba da shi, ko a kotu ko kuma mu jami'anmu wanda aka ba mu waɗansu dokoki wanda za mu bi. Ka san kowane lokaci mu babban jin daɗin mu zai zamanto hanyoyin jihar Kaduna ba waɗansu hatsari ko guda ɗaya da zai faru. To babban jin daɗin mu kenan. So kowane lokaci muna kiran jama'a su yi ƙoƙari su dinga bin dokokin hanya da aka tsara ko na cikin kundin mulkin Najeriya ko kuma dokoki na tuƙi. To matuƙar mutane suka bi wannan abubuwan, za ka ga kowa ya samu sauƙin wannan abun. Kuma kowane lokaci mu 'yan Najeriya ko kuma wanda suke zanne a cikin jihar Kaduna mu tabbata iyalinmu suna son mu, kuma jiha tana son mu, kuma wannan hukumar ta Kaseliya ita ma tana son mu, kuma Najeriya gaba ɗaya tana son mu. Saboda kowane lokaci muka yi asarar rai a cikin mutanen wanda suke zanne a cikin jihar Kaduna ɗin nan ba jin daɗi muke ba, kuma su ma iyalin suna son ba jin daɗi suke ba. So su tabbata akwai masu son su da yawa, don haka su yi ƙoƙari suna biya suna kiyaye dokokin da aka tsara na hanya. Matuƙar suka kiyaye, za ka ga iyalin sun ji daɗi, mu ma wanda muke aiki a ba dare ba rana muna za mu ji daɗi, kuma za su rage mana waɗansu ayyukan da muke yi kenan.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda zantawa mu ta kaya da al'ummar da ke wannan titi na Nnamdi Azikiwe cikin karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna, Najeriya. Yadda muka zanta da mutanen da suke mu'amala da wannan hanya sakamakon cunkoson da hanyar ke haifarwa da kuma guje-guje da ababen hawa ke yi a wannan dandali, baya ga ƙetare hanya da suke kai tsaye maimakon zuwa a bitisha tale-tale da al'ummomin da masu keke napep da masu mashin suke yi a wannan wuri. Da fatan hukumomi za su duba domin gyara wannan wuri da kuma gyara ita kanta hanyar, duk da cewa ana kan aikin ne, aikin bai ƙaraso nan ba a cewar wasu daga cikin shugabannin hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Najeriya. Yusuf Jibril Zizo, Hausa Bakwai TV.